Me faru?
Ka san gidan da muke ciki ba gidanmu bane. Kan mu tashin gaya maka iyaye, yaron nan ya zo da rana, ya zo da daddare, ya hana ni sakat.
Ya hana ku sakat. Na san dai da girman ku kuna garin nan. Bai kamata a ce wannan yaron yana abin da yake ba.
To ai Allah gafarta malam, ni ban fahimci akan wa kake magana ba, kuma magana me kake.
Da ka tafi ka je ka kai ƙara ta gun baban Musani. Ai ƙarar bata amfana komai ba. Idan ta ji haushi, ita 'yar uwar ta su tashi daga gidan mana.
Wani zai zo ya tunkara ya gaggaya min maganganun da ya ga dama san ransa. To shikenan, in dai haka ne, ina da yara saffa saffa wanda za su yi min maganin sa.
Eh to, ka bari zan sa maka ranar zuwa.
A kin yi fushi gaskiya. Ya za ki ce sai kin samu rana, abinda kullum kike cewa duk sanda na ga dama in zo, biki wuce ba kenan.
To shikenan, ba komai. Kawai ka zo gobe.
Magana ce akan kanwata Zulai. An kawo kuɗin aurenta har an sa rana, amma Talle yana nema ya hure mata kunne. To din Allah dan Annabi a yi masa magana saboda kar ya sa ta mai da iyayenmu ƙananan mutane.
To baba, aurenta nake so fa zan yi.
To a nan za a yi auren? Haka ake aure?
To wannan ai kamar so mun taɓa ne ko?
An taɓa auren maza biyu ne, an riga an mata miji, ki shige mu tafi gida.
Kamar ya kike magana an sa mata rana, ai ba a ɗaura mata aure da shi ba.
Allah yi wa mutane. Ke talla ki tafi mana. Ke ba za ki tafi
Ko ba za ki tafi ba?
Wallahi kun yi za ku ba za ku taɓa ganin daidai ba, tun da ba ku da mutunci kuna nema ku hana aure.
Yawa ni ko?